Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 38. Nafisa 'yar gata ce gaba da baya, ita ce auta a gidansu baya ga maza yayye da take da su guda huɗu. Ita ɗaya ce ɗiya mace ƙwal ɗaya tilo da iyayenta suka haifa. Hakan ya sanya take ganin gata, baya ga arziki da Allah ya yi wa mahaifanta. Nafisa irin mutanen nan ne masu son jama'a, sakin fuska da jan mutane a jiki. Ko kaɗan ba za ta taɓa yin wani aiki da zai nuna maka ga daga inda ta fito ba, sai dai idan kai idanuwanka suka kai ka gani. Tun da ta ga Sumayya ta ji ta yi mata, take jin ta samu 'yar uwar da ta rasa a baya. Duk da cewa tana da tarin ƙawaye amma sai ta ji Sumayyar ta zame mata daban. Tun Sumayyar na janye jikinta har ta saki jiki. Nafisan ita ta soma koya mata kwamfuta. Ta naƙalce ta sosai, ita ma halayen Nafisan sun burge ta. Yadda ta tsammaci halin masu kuɗi duka guda ne, ashe ba haka abin yake ba, ta ga misali daga kan Nafisa da kuma Amira. A yanzu haka Amiran koyaushe na kan kiran Sumayyar, har tana mamakin ba ta ganin kuɗin da take ƙonewa wajen kiran nata. Kullum Nafisa na kan ƙorafi da mitar yadda Sumayya ta ƙi sakin jiki da ita, bayan ta ɗauke ta 'yar uwa. Kan hakan har tasowa suka yi takanas ita da maigidanta suka zo suka kawo wa Uncle Faruk ƙarar Sumayya, wai ba ta son su, wanda tilas hakan ya sanya ta soma sakin jiki da ita. Shi ma mijin nata Auwal da yake ɗan taya ɓera ɓari ne ya biye mata. Akwai tsantsar ƙauna, shaƙuwa da fahimtar juna tsakaninsa da matar shi. Ƙauna ce mai yawa da tsafta tsakaninsu. Wani lokaci idan Sumayyar ta je ta ga yadda ake zuba soyayya kunya kama ta take. Takan ce bari na je gida ba zan iya wannan baɗalar taku ba. Dariya Nafisa ke saki. Wallahi sista haka take ce mata sai kin fi ni tsula tsiya bari ki yi auren. Kyaɓe baki Sumayya ke yi. Wani aure ai mu mun bar muku shi. Mu da shi sai a ƙiyama. Kalaman da sun jima suna ɗaure wa Nafisa kai. Ga tsammanin ta Sumayyar budurwa ce ba ta taɓa aure ba. Sai ta yi yunƙurin tambayar ta sai kuma ta ja bakinta ta tsuke. Ba kasafai take son yi wa mutum shishshigi cikin lamuransa ba. Ran da ta ga Sumayyar na waya da Abdallah a ranar ta kasa daure tambayoyinta. Ke wallahi ba ki isa ba, kullum ki sa ni a duhu ki gudu. To yau kam sai kin gayan wace ke. Nafisan ta faɗa cikin yin kicin-kicin. Dariya ta yi mata, wace kuwa ni ɗin bayan Sumayyar da kika sani? Sakin ta Nafisar ta yi ta baya ta zauna. Shi kenan tun da kika ce haka na fuskanci ba ki ɗauke ni yadda ni na ɗauke ki ba. Inda kin ɗauke ni yadda na ɗauke ki da ba za ki ɓoyen komai dangane da ke ba. Tunda ɗan uwa bai ɓoye wa ɗan uwansa sirrinsa. Na ga har shawara nake da ke Sumayya kuma ina ganin haske cikin dukkanin shawarar da kika ba ni. Shiru ta ganin yadda fuskar Nafisan ta nuna rashin jin daɗi ƙarara. Babu shakka dukkan wata ƙauna ta fi sabilillahi Nafisan ta nuna mata. Ba ta shayi ko shakkar yin kowacce shawara da ita. Ajiyar zuciya ta saki, shi kenan ki yi haƙuri Mom Khalid. Yanzu ki bari na je gida na yi wa Anty abincin dare kin ga ba ta nan sun fita da Uncle. Amma na miki alƙawarin idan na kammala zan dawo na baki labari na. Sake haɗa rai ta yi don ta nuna mata gaskiyar abin da take faɗa. Na amince sai dai da sharaɗin idan kin zo nan gidan za ki kwana. Tunda kin sani yau Daddyn Khalid bai gida kwanan makaranta zai yi. Dariya Sumayyar ta bushe da ita ganin yacce ta haɗa rai tana mata mazurai kamar wacce ta haɗiyi kunama. Idan Anty ta bar ni zan kwana. Za ta ma bar ki sai dai ba ki so ba. Ba ta ƙara cewa komai ba ta miƙa wa Khalid hannu da ke kallon ta. Jira dama kawai yake ta ce su taho. Wani shaƙuwa suka yi sosai da yaron, ganinsa take kamar Abdallanta. Ta saɓi Khalid ɗin suka fice Nafisa na bin su da kallo. Murmushi ta saki tana jin daɗi, jin Sumayya take kamar ciki ɗaya suka fito. Allah shi ke haɗa ƙauna da soyayya a tsakanin mutane, har ma da jinsin dabbobi. Haɗuwar jini wani abu ne na daban daga Allah. Tana zaune kan sofar da ke ɗakin baccin Nafisan sanye da nata kayan bacci cotton masu kauri riga da wando wadatattu. Khalid na saman cinyarta ya yi bacci. Hannunta na saman sumar kanshi tana shafawa don bai jima da yin baccin ba. Lokaci-lokaci takan ɗaga kai ta dubi Nafisa da ke tsaye gaban madubi, tana ta faman shafe-shafe da goge-goge bayan fitowarta daga wanka. Mamaki duka ya cika ta. Bacci ake wa wannan hidima haka? Gaskiya mana koyaushe fatar Nafisan kamar ta ɗan jariri. Duk da ba fara ba ce cakulet ce, har haƙurin Sumayya ya ƙare ta tanka. Wai duka wannan wankan naki meye amfanin shi, bayan wanda ake mawa baya nan? Kamar za ki sauya fata? Murmushi ta yi tare da ajiye body mist da ta fesa ta dubi Sumayyar.
Ai, sai Nur yana nan sannan zan yi haka? Ai ya riga da ya zame min al'adata. To ai sai ki ba da himma. Ni kam na fara jin bacci, ina jin labarin nan bai yiwuwa sai gobe. Ta faɗa tana gyara wa Khalid kwanciya saman gado. Da sauri ta zura 'yar saman rigar baccin nata ta ƙaraso inda Sumayyar take ita ma ta haye gadon tana cewa, "Sorry na kammala, ke ma dab kike da ki fara wannan sanaban ai." Baki ta kama ni rufan asiri. Ku ɗin dai sai ku yi ta yi. Haka na ga Laila ma 'yar ƙwailarta da ita ta fara ɗaukar kwas. Dariya Nafisa ta yi. Wallahi da gaske nake, jiya na hau intanet na ga D&G sun yo sabbin mai na gyaran fatar fararen mata. Set ne har fa turaruka, shuwa da sabulan shi. Na riga ma da na siya miki. Jiran isowarsa kawai za mu yi a yadda suka ce gobe za su kawo min. Shiru ta yi tana sauraron ta. Wannan wata irin ƙauna Nafisan ke mata haka? Daga ganin Abu babu wanda ta tuna sai ita ɗin. I'm ready fa ke nake jira. Ta katse wa Sumayyar tunani tana duban ta. Gyara zamanta ta yi bayan ta jingina jikinta da bango. A hankali ta soma warware mata wace ce ita. Babu abin da ta ɓoye mata. Sumayya kuka, Nafisa kuka. Babu wanda zai rarrashi wani. Bala'in tausayin Sumayya ya kama zuciyar Nafisa. Yayin da Sumayya ta tsokano wani danƙararren tabo da dama har yau bai ida warkewa ba. Janyo Sumayya ta yi ta kifa kanta saman cinyar Nafisar tana ci gaba da kukan. Tana bubbuga bayanta ita ma tana taya ta, ba tare da ta tsaida ta ba. Cikin zuciyarta tana cike fal da mamakin irin rayuwar da Sumayya ta yi. Ba ta taɓa hasashen za ta iya yin rayuwa irin wannan ba. Shi ƙunci da matsin rayuwa gami da ƙaddara haɗe da jarrabawa kenan, babu ruwansa da girma ko ƙanƙantar shekaru. Sai da zuciyarta ta samu salama sannan Nafisa ta soma magana. Ashe akwai irin wannan rayuwar a duniya? Rayuwar da mutum mai kimanin shekaru kwatankwacin nawa za ya fuskance ta? Irin wannan yarda da ƙaddara da karɓar hannu bibbiyu bai tashi a banza. Allah ya ji ƙan Muktar ya raya mana Abdallah, ki ci gaba da haƙuri. Amma kada ki sake hasashen ba za ki sake yin aure ba ko jin daɗin rayuwarki ba. Kin sani kowanne bawa da yadda Allah ya tsara masa zai rayu. Dole kowa ya rayu bisa tsari da doron da Mahalicci ya ƙaddara. Ki ci gaba da addu'a zan taya ki da yardar Mai Duka. Ya yi miki zaɓin kyakkyawar rayuwa. Ya cire dukkan ƙunci da damuwa da kika taɓa tsintar zuciyarki a ciki. Ta jima tana fidda hawaye masu ɗumi waɗanda suka dinga wanko zafi da raɗaɗin da ke cikin zuciyarta. Maganganu ta dinga bata masu kwantar da hankali har ta samu natsuwa cikin zuciyarta. Washegari ta tashi fuskarta ta ɗan tasa, saboda kukan da ta raba dare jiya tana yi. Baki ɗaya Nafisa sai ta damu tana ganin kamar laifinta ne. Murmushi Sumayyar ta dinga tana girgiza kai tana ƙoƙarin nuna mata ba laifinta ba ne. Dole ne ga duk mutumin da yake da miki cikin rayuwarsa ya koka duk sanda wannan ciwon ya motsa. Washegari kuwa ta kai mata kayan da ta yi mata oda har gida. Anty Dije ke jinjina tsadar kayan. Ban san ya za ta kaya ba idan kayan suka karɓe ki. Suna da kyau amma akwai tsada, cewar Anty Dijen. Kiran wayar da ya shigo wayar Sumayya ita ta katse hirar da suke yi ɗin. Fuskar ta washe baki buɗe take faɗin, Amiran Baba ce Anty. Ki ce ina gaida ta, in ji Anty Dije tana miƙewa don ficewa daga ɗakin. Ta fara jiyo hayaniyar Minal da Khalifa da alama rigima suke shi da ita. Autan Baba, haka take kiranta idan ta so tsokanarta. Mutanen UK wai ni kam yaushe za ku dawo? Ni fa na gaji wallahi daga gida sai makaranta ni ɗaya kamar mayya. Idan ba ku yi wasa ba fa za ku gan ni wallahi na biyo sahu. Dariya Sumayya ta dinga yi gani dududu watan su nawa ma da tahowa. Kamar yau ne fa za ki ga mun dawo ɗin, yi haƙuri takwara. Amiran Umman Khalifa, Baba fa ya karɓi kuɗin aurena har da sa rana watanni 6 masu zuwa, daidai sanda zan kammala digiri ɗina, ta faɗa cikin nuna farin ciki. Cikin zumuɗi Sumayya ta ce, kai haba dai takwara. Wallahi Amira, amma ni kam tsoron yin auren nan nake ji takwara. Duk da Saifullahi na matuƙar sona da ƙaunata, haka nan na amince da tarbiyya da halayyarsa. Gefe ɗaya na zuciyar Sumayya ita ma jimamin da take mata kenan. Sai dai ba lallai abin da ya samu ɗan uwanka kai ma ya same ka ba, kowa da tashi kalar ƙaddarar. Bare Amirar ita ba mai mata za ta aura ba, ita ɗaya ce a gunsa, meye wani abin tsoro? Misali su Ummi da suka yi aurensu wani abu kika ga ya same su? Kai ta kaɗa kamar tana kusa da ita. Kawai ba na son rabuwa ne da gida, ina son family na.
Ba shakka familinki abin da za ki yi marmari da bege ne idan ka bar su. Duk wanda ya kalli yadda kuke son juna ba zai yi mamakin haka ba, Sumayya ta zanta wa ranta. Amma a fili sai ta ɓagarar da zancen da nuna rashin muhimmancinsa. Duk mace 'yar wani gidan ce, ko su su Ummi ce miki aka yi gidanku ne gidansu, suna da nasu familin fa suka baro ko? Sai Amiran ta ƙyalƙyale da dariya. Kin ji Ummi ta ce a to, ashe ta ji me kike faɗi. Kin san abin da Anty Mama ta gama gayan kenan ɗazu. Ita ma dariyar ta yi ta shiga tsokanar Amirar. Kawai ki ce mu fara shirin biki, ina ga ba za mu wuce wata guda da dawowa ba za mu shiga hidima. In bari na gaya wa Anty Dije mu fara taro. A to, don ku ne amarori shi ya sa na dage sai dai a sanya wata 6. Da ƙasa da haka za a saka, na san kafin sannan kun dawo. Ci gaba da tsokanar ta Sumayya ta yi a haka suka rabu cikin barkwanci. Anty an sanya bikin Amira fa cewar Sumayya, wata 6 mai zuwa. Sakin maɓallin da take ɓallewa Minal ta yi dama ta kusa gamawa ta juyo tana duban Sumayya. Tabɗijam ki ce akwai gangami kenan. Bikin auta guda, bikin Amira ni 'yasu. Antin ta faɗa cikin jinjina lamarin. Kai Sumayya ta gyaɗa tana naɗe ƙafafuwanta saman gado tana murmushi. Jar uba ki ce Abuja za ta motsa, familin Baba Prof za a yi bikin da aka jima ba a yi kamar sa ba. To ai ina ga da na su Muhammad za a haɗa tunda su ma wata 7 ne ina ga ya saura cikin ranar auren da aka sanya musu ko? Allah ya nuna mana, sai mu fara shiri tun yanzu. Sumayya kuna da biki, in ji Anty tana murmushi gami da jinjina kai. Wallahi Anty haka ta ce, ni kam mai zan iya cikin hidimar ni da ban taɓa bikin ƙawa ba. Ai kuwa dole ki ware a yi komai da ke yadda Amira ta ɗauke ki kada ki ce za ki watsa mata ƙasa a ido. Na san halayyarki sarai. Dariya Sumayya ta yi ganin yadda antin ta canfa ta tana kwantar da kanta saman filo. Allah ya ba mu iko anty. Kan ta gama rufe bakinta kira ya shigo wayarta. Lambar Alƙasim ne tana mamaki da har yau bai rabu da ita ba. Bayan ta zayyana masa ita ɗin bazawara ce har da yaro. Sai ta latsa wayar ta kashe ta baki ɗaya tana jin ƙaramin tsaki. Ta gyara kwanciyarta abinta. Ita yanzu babu mai ɗaga mata hankali ko Lukman idan ya kira sai ta ga damar ɗagawa. Darajar yaran shi da ke son ta kawai take dubawa. Cikin ƙanƙanin lokaci da fara amfaninta da mayukan da sabulun ta ga bambanci. Ita a karan kanta ta ga sauyi. Wani laushi da santsi fatar take sake yi tamkar wacce ke zuwa gyaran jiki. Baki ɗaya ƙamshin jikinta ya sauya zuwa wani ƙamshi na musamman ma daban, wanda ya kama kayanta sabida turaren da take amfani da shi. Set na man da sabulun cikin watannin da ba su gaza 2 ba, Sumayya ta sake komawa wata ta daban, komai nata ya sauya. Sau tari Laila na tonanta tana cewa, wallahi Anty Sumayya kin koma 'yar gayu. Hakan ya yi wa Nafisa daɗi ƙwarai a ranta. Bisa dukkan alamu za ta cimma ƙudurinta cikin sauƙi kan Sumayyar. Tana son Sumayyar ta zama wani sashi na familin su. Dukkanin halayyarta sun mata babu na yarwa. Yau da gobe kayan Allah. Sannu a hankali kwanaki ke murginawa suna wawasar kwanukan a duniya, da kuma kwanakin dukkan wani abu da muka sanya masa lokaci. Ga shi yanzu har sun shafe wata 8. Kamar koyaushe yau ma tafe suke su shida Nafisa, Sumayya, Laila, Khalifa sai Minal da kuma Khalid da ke riƙe a hannu. Kayayyakin abinci suka sayo daga can suka wuce suka sha kofi a wani gun shan kofi da ke daura da gun. Za su ɗau bas Nafisa ta hana. A ƙasa suka dinga takowa tana nuna musu gurare tana musu bayani. Sosai yanayin ya yi wa Sumayya daɗi ƙwarai. Murmushi kawai ke tashi a fuskarta. Sanye take da Dubai abaya wacce ta yi mata cif a jiki. Ta je mai ɗan turuwa kaɗan. Ba ta yi amfani da mayafin rigar ba saboda ya yi mata ƙanƙanta. Sai ta yafa wani medium veil dark blue wanda ya lulluɓe har kafaɗarta. Idan ka kalle ta dole ta burge ka. Maganar da Nafisan ta faɗa ta sanya ta juyawa tana kallon ta. Dariya ta kubce mata sam ba ta lura da gabanta ba. Ji ta yi ta bangaji abu. Taga-taga ta yi za ta faɗi murya a sama ta ji an ce, "Hi" tare da riƙo hannunta. Tashin farko ta gigice abubuwa biyu cikin lokaci ɗaya suka hargitsa ta. Idanuwanta suka shiga juyawa, zuciyarta na bugawa. Man ne Mustapha ne. Ya yi matuƙar kyau cikin shigar da yake tare da fidda sigar kyawunsa. Idanuwansa saye cikin gilas, ya kafe ta da tsinin idanuwan shi.
Duk da ba ta iya hango su fes amma tana ganin alamunsu. Jikinta ya soma rawa sanda ya sake ta sai ta sake tafiya za ta faɗi. Nafisa ta taro ta tana faɗin sunanta. Tsaye yake ƙyam yana duban ta duba mai ɗauke da ɓacin rai. Tuni Baturen da ke tare da shi ya kammala tsince wayoyin shi da suka zube ƙasa yana masa sannu cikin harshen Nasara. Ɗauke idanuwan shi ya yi ya maida kan wata rantsetsiyar baƙar mota da ta faka a gaban shi. Ƙaramin tsaki ya ja sannan ya juya cikin takun shi ya nufi inda motar take. Da alama dama ita yake jira. Baturen ya mara masa baya. Cikin hanzari ya buɗe masa mazaunin baya kafin shi kuma ya shiga gaba. Jan Nafisa ta soma yi jiki na rawa tana waiwaye har suka shige motar suka tayar suka bar wajen. Waiwayowa ta inda Nafisa ke tsaye bayan ta cika ta, sai ta tsinci Nafisar na kallon ta. "Waye wannan Sumayya?" Ta jefo mata tambayar ba tare da ta shirya ba. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ta saki gabanta na bugawa. Haka nan Allah ya ɗora mata wani tsoronsa. "Ni ma ban san shi ba," ta faɗa tana ci gaba da jan Nafisar don su bar wajen. Ba ta san me za ta ce mata ɗin ba, sai dai baki ɗaya gwiwoyinta sun sare kamar an doke mata su, kamar ƙafarta ba za ta iya kai ta gida ba. "Ta ya za ki ce ba ki san ko waye ba bayan na shinshino alamun sanayya tattare da ke? Ki wa Allah kada ki ƙara tambaya ta don ban san shi ɗin ba." "Allah kyauta," Nafisa ta faɗa ba tare da ta sake tambayar tata ba. Haka suka isa gida tamkar kurame. Cikin sanyin jiki ranar baki ɗaya ta wuni. Girkin ma da ta fita ta siyo kayan da za ta yi ba ita ta yi shi ba. Ta ce wa Anty Dije ba ta jin daɗi. Sai ta koma ɗaki ta kwanta kawai lamo. Ba ta faɗa wa Anty Dije ga wanda ta gani ba. To ta ce mata me, ta ce ta ga wa? Meye haɗinta da su da za ta sanar mata haɗuwarsu? Ta tabbata su Laila ba su gan shi ba, tunda ba ta ji sun yi maganarsa ba. Sannu-sannu kwana nesa yau da gobe kayan Allah, sai ga su Sumayya sun fara haɗa komatsansu waje guda, wasu suna aikowa da su Najeriya wasu kuma suna faka su waje ɗaya. Wata ɗaya ne ya rage musu wa'adin zamansu a ƙasar ya ƙare, wato sati 4 zuwa 5 masu zuwa za su bar ƙasar. Tuni Nafisa ta soma ƙaguwa su ma su koma gida. Ta fuskanci Laila idan su Sumayya suka bar su ƙasar sam ba za ta ji daɗin zama ba. Zulaiha ce abar tausayi, wadda Allah ne ya san ranar komawarsu. Za ta yi kewa ba kaɗan ba sai dai tilas ta haƙura. Hutun sati guda Uncle Faruk suka samu, hakan ya sanya suka zauna suka yi dukkanin lissafinsu na abin da za su siya, wanda zai musu amfani. Ranar da daddare suka shirya zuwa wani katafaren mall wanda ke saida dukkan wani abin buƙata, kama daga mai ƙaramin kuɗi zuwa mai babban kuɗi. Uncle Faruk ya kira ya buƙaci taksin da za ta kai su ya ba da adires ɗinsa. Cikin mintuna ƙalilan ta iso. Shi ne zaune a gaba shi da Minal, su kam suna baya. Hira suke sosai cikin motar, wanda ita bata ma san me suke cewa ba, saboda tana amsa wayar Abdulrahman ne. Bayan ta kammala ta maida wayar jaka. Dubanta Anty Dije ta yi cikin salon tsokana. "Na fa lura kwanaki biyun nan ana ɗasawa da Abdulrahman, koyaushe cikin waya, ko dai da shi za a yi ne?" Kunya ta bata saboda Uncle Faruk da ke cikin motar, sai ta kasa magana ta saki murmushi kawai. Dariya ya ɗan yi yana daga gaban motar ya ce, "Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi kurum." "Amin," cewar Anty Dije. Ta kai kimanin aƙalla minti 20 tana neman su cikin katafaren shagon ba ta gan su ba. Ta duba Anty Dije da Uncle Faruk babu su ba alamunsu. Tuni ta soma tsurewa. Ta ajiye kwandon da ke hannunta ta soma laluben hanyar fita nan ma ta kasa ganewa. Ƙwalla ta cika idanuwanta jikinta ya soma rawa. Ina yaran suka yi? Ina su Anty Dijen suke? Idan ta rasa su ta yaya za ta iya komawa gida? Wannan tunanin ya sanya ta ƙara sauri. Da ta fita daga wannan ɓangaren sai ta faɗa wancan sai ko ƙyallinsa ba ta gani ba. Wani irin birki ta taka wanda ba don ta yi saurin takawa ba, babu abin da zai hana su yin karo da juna. Dubanta yake kamar yadda take dubansa, kamar koyaushe fuskar nan a murtuke babu walwala, kai ka ce bai taɓa dariya ba a duniya. Gabanta ya shiga faɗuwa kamar kullum, ji take kawai tata ta ƙare. Ta rasa da mutumin da za ta haɗu sai da wannan. Kamar yadda al'adarsa take saye yake da suit ƙirar kamfani, kuma baƙaƙe, hannayensa saye cikin aljihunsa kai ka ce babu abin da ya zo siya. Daga ita har shi babu wanda ya motsa. Ita ba ta wuce ba tana kallon shi yayin da shi kuma ke duba turarukan da ke jere reras yana karanta sunayensu. Tuni hawayen da take adanawa suka soma samun hanya da zuciyarta ta raya mata su Anty Dijen sun ɓace mata fa. Wataƙila ma sun bar mall ɗin suna neman ta su ma. Tattaro ragowar ƙarfinta ta yi da niyyar raɓewa ta wuce don yana tsaye ne tsakiyar hanyar, ya raba hanyar gida biyu. Hannunta guda ɗaya ta ji an riƙo. Wata zabura ta yi ta waiwayo ƙirjinta kamar zai faɗo.
Taushi da laushin tafin hannun nashi na ratsa jiki da jijiyoyin jininta. Bai ko dube ta ba ya soma jan hannun nata. Ba ta da wani ƙwarin gwiwa da ƙarfin da za ta ƙwace. Kowacce gaɓa ta jikinta an zare mata lakka. Abu ɗaya zuciyarta ke raya mata, yau tata ta ƙare. Don wannan mutumin babu alamu na imani ko tausayi tattare da shi. Allah ne kaɗai ya san me zai aikata. Hawayenta suka ƙaru tana biye da shi tamkar raƙumi da akala. Wani farin ciki ya mamaye ta saboda hango su Anty Dije da ta yi su da yaran ɓangaren kayan yara. A hankali ya zare hannun shi cikin nata tare da juyawa ya bar ta a wajen. Sai ta waiwaya tana duban yadda yake tafiyarsa ba tare da ya sake waiwayowa ba. La ga Anty Sumayya can, Ya Mustapha ne ya kawo ta, cewar Khalifa wanda shi da ya hangi isowarsa gun. Tuni Mustapha ya ɓace a gun.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita, ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan nambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan nambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan nambar 070 32 49 49 99.